Na ba ku labari, ina jin mata ne na ba labari da safe, wani yana gaya man, ogana ne ma aiki, yana gaya man, malam, mutum ya yi tanadi kawai. Ya ce kaga rayuwar nan, radda aka koma baka da kokwabo, baka da komi, to kusan ɗan uwan mutuwa ne, dan za ka gamu da baƙin cikin da baka tunani ma za ka gamu da shi. Ya ce ya je gidan wani abokin aikin shi, ya ce wallahi abokin colleague ɗinsa ne, mate ɗin shi ne, yanzu shi ya yi retire, ya riga shi. Ya ce wallahi kuka ya masa da hawaye. Ya ce duniyan nan ba wurin da mutum zai saki jiki ba ne, kuma duk wani wanda za ka riƙe yau a duniyan nan ka ce wai ka abu nan, in ka sake wata rana sai ya juya ma baya. Sai yake ba da labari, ya ce matar shi, ya ce ba abin da bai mata ba, ya aure tana yarinya, a wurin shi ta yi makaranta, ta gama makaranta, ya sama mata aiki, ya kai ta Makka, ya saya mata mota, ya yawo da ita sadda shi yake da duk abin da ka san mutum zai ma mata in yana son ta, ce wallahi ya yi ma matan nan. Da ya fara girma, ya riƙa ganin yadda abokansu suke mutuwa da mata ɗaya suna rikicewa. Mutum yana da mata ɗaya, ya fara tsufa, shekarun ya mutu, ita ta mutu, shi ya rikice, wani ya hauka. Ko ni yanzu na san akwai wani wanda kullum haka ke ta yi, yana ta haka. Tun daga radda aka bashi labari matar shi ta mutu, daga nan ya ruɗe. Ya saba da ita, ya tsufa da ita, babu, bai saba da kowa ba sai ita. Ya yara, kowane yara sun yi aure, su kadai, su kadai a cikin gida. Idan fa ka kai wani shekaru, ba mai ƙara hira da kai a cikin gidanka in dai baka da komi. Wallahi ba mai zama da kai, sai dai ko ka kalli TV, ko karanta jarida, ko kuma in Allah ya taimake ka kai ta sallar duha, in ka iya karatun Qur'ani kai ta karanta kai kadai, ba mai zama kusa da kai. Ina ga maku wannan maganan, in baka ji ba kuma ka gani. Ba mai zama da kai, baka da komi, wa zai hira da kai? Kai ka tsufa, ita ta tsufa, in tana nan kenan. In ko ba ta nan, yaran kowa ya kama gaban shi, a bakka cikin ɗaki kai ta. Ba a nan ba aka tura maku mutumin da ‘ya'yan shi mata suka yi aure, shi ya tsufa, daga shi sai su, suka kulle shi a ɗaki, suka tafi honeymoon, shi suka bar shi a gida, suka bar mai aiki a gidan. Mai aiki za ta riƙa kulawa da shi. Mai aiki ta je cefa ne, mota ta buge ta, ba a san daga gidan da ta fito ba. Shi yana ɗaki kwance a cikin ɗaki, ita yara sun tafi honeymoon. Mai aiki da aka bari ta riƙa sawo kayan cefa ne, tana mai abinci har su dawo. Ita kuma mota ta buge ta, ba a san gidan da ta fito ba, mota ta buge ta, ta mutu, ta mutu, an buge ta, ta mutu. Shi ma dole ya mutu a ɗaki. Malam Sani, yunwa ta kashe shi a cikin ɗaki. ‘Ya'yan shi su kuma sun tafi angunci ƙasar waje, ‘yan matan da ‘ya'yan shi da aka bar shi da su. Duk muna ganin abu bamu da darasi. Da can sai a yi ta yi baka sani ba, yanzu yanzu wani abu ya faru yau ɗin nan zaka ji. ‘Ya'yan yanzu jiya na karanta na gani, da na ji nan Bilyamin ya ba mu labari, ina jin da suka kamar ina shakka, sai wani ya turo man in gani. Sun je sun kama babansu, sun yi kidnapping ɗin shi, sun ɓoye, suka ce a ba da ransom, kuɗin fansa. ‘Ya'ya fa su biyu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, suka ɗauki uban, Malam Sani, suka je suka ɓoye shi a wani wuri, suka ce sai an biya kuɗin fansa, ‘'yan uwan shi su zo su biya kuɗi. Ku ji fa, ‘'ya'yan mutum sun ɓoye shi, ‘'yan uwan shi su zo su biya kuɗin fansa. Da ba a biya su kuɗin fansar da suka yanke ba, aka daɗe ba a biya ba, sun kashe baban, tunda ba a biya su kuɗi ba. To wannan shi ya ce shi a gidan shi ne, bayan ba a hira da shi, ba a komi da shi, saboda abun nan ne. Da ya ga haka nan sai ya auri wata. Shi ne laifin da ya yi masu babban wanda ya ƙara ba da shi. Yanzu kuma gashi baya da kuɗi. Ran nan ya zo gida, ya shigo gida, sai kawai ya ga mai gyaran takalmi, kuma ga ɗiyar shi ita kuma ta zo daga gidan mijinta, ta shigo cikin gida. Ya ce yawwa, alhamdulillah, suka gaisa, wance kina lafiya, kina lafiya? Ta ce lafiya lau. Ya ce da Allah ban ₦100 nan in ba mai gyaran takalmin ne ya gyara man takalma na. Ta ce to. Mamanta na ji ta fito ta ce ba za a baka ba, ba za a baka ba, an hana, ki sake ki bashi, an hana shi ₦100, ba za a bada ba. Ai sai wuce ɗaki kawai kama kuka, ya ce ni yau ni ke tambayan ₦100 wurin ɗiyar da na haifa, na biya mata makaranta, na yi mata hidiman aure, na yi mata kaza, yau ₦100 ta gagaran, na tambayi ɗiyata an ce ba za ta bani ba, kuma ita ɗiyar ta hana. Kaji Malam Sani, kuka na farko kenan. Na biyu, ran nan yana zaune a cikin gidan ba kowa sai shi kadai, sai wani ɗan shi namiji, shi ma ya shigo, yunwa ta damai, sai ya shiga kicin, ya je yana ɓaran ɓaran a cikin kicin, ya ji shi yana.